Finally dai sai gani na Anas Mustapha Furnitures a garin duniyar. Na ce to yau na zo maka da alkhairi. Ya ce, "Hajiya Tima, you are welcome." Ya welcome ina. Na shiga gurin nan, aljannar duniya. Duk wani hotuna da na tura wa ɗakin ana nan, sai ga Mustapha ya zo ya yi welcoming ina. "Hajiya Tima, sannu da zuwa." Ya cika ni da surutu. Na ce ba surutu ya kawo ba, business na zo. Ya ce, "Je ki duba duk lungu da sako da kike so." Na ce har sai ka gaya min, ni da sana'ata. Na zo na dinga dubawa duk hotunan da na tura uwa ɗaki na Hajjaji Makkatu, mata a gidan sanata ne ce. Ta ce, "Ai Hajiya Tima, kayan nan sun yi, a sa wannan, a sa wannan, ya wannan yake, ya wannan yake." Kun san manyan mata suna magana kamar ba za su yi ba. Na ce, "Hajjaji Makkatu, girman ki ne." Na ce, "Wanne kike so?" Ta ce, "Duk wanda kika tura yayi, ki taya ni zaɓe." Na tura, na ce, "Hajjaji, kwantena bi fa za a miki. Idan fa ya haura haka sai dai a kwantena uku, kuma kwantena uku kayan ki ba zai cinye kwantena uku ba, kwantena biyu ne." Ta ce, "Babu damuwa." Na ce, "To muna dabarar da za mu yi." Aka haɗa kaya iya kaya, muka zo muka hau can sama. Nan ma aka je aka haɗa mata kaya. Ta ce gadajen nan yayi, gadaje guda bakwai, set bakwai ta siya, kowanne da wardrobe ɗin shi da waye waye da su menene showcase. Na ce, "Hajjaji, ga wani nan ma." Ta ce, "Wannan ma yayi aikin, tura mun hotonsa." Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce a haɗa da shi. Na haɗa da shi. Na gaya muku, na zo Anas ya gigice. Sai ana cikin fa duba kaya, "Hajiya Tima, me kike so ki ci? Aje aka kaza, aka kaza." Kan ka ce me, aka cika mana dining da kayan abinci da su ne. Na ce, "Wannan me za mu yi da shi?" Na ce, "Ni ina harkan business fa, bana ta abinci, sai na gama sannan in baje in ci abincin ƙoshi." To na ce wa ɗakina, na ce ga wani nan ma. Ta ce la haula wala quwwata. Ta ce, "Hajiya Tima, aikin ki ne, ki abin da ya dace." Na ce, "To shikenan Hajjaju." Na ce kayan ki gaskiya sun fi ƙarfin kwantena biyu. Ta ce ba matsala. Na ce amma akwai dabarar da muke yi, akwai wasu wanda kayan su bai kai kwantena ɗaya ba, sai a haɗa ya zama kwantena ɗaya. Muna wannan dabaran. Ga wasu English chairs. Na ce mata, "Hajjaji, kin ga wani English chairs?" Ta ce tura mun. Na tura mata hotunan su. Ta ce, "Ai Tima, wannan yayi, a fasa wancan." Na ce, "Hajjaju, wallahi gurin nan in kika biye su ma duka ba abin da ba za ki siya ba." Ta ce, "Allah ya gidana." Na ce wallahi. Na ce kin ga wani dining, kina taba sai ki ji wani zuwu hakan nan. Anas ya rikice. Finally na daɗa zuwa nan, na ce kin ganan? Ta ce, "Kai, wannan ai irin nawa ne, na yi shi kwanakin baya a gidanmu na Abuja." Na ce to Hajjaji, a bashi, abin da kika ce shi za a yi. Kawai na zo na gaya maka, na haɗa mata oda. Ana nan ana nan, da na gama haska, na gama bayanai na, ina ɗan tafiya tinkis tinkis a kamfanin Anas Mustapha Furnitures. Na ce to, ya ce, "Tima, dole ɗauke ki ambassador." Na ce ba dole ka ɗauke ni ambassador ba. Na ce biya za ka yi mai kyau, kun san su da shaggen san kuɗi. Na ce biya za ka yi, zan zame maka, zan maka tallanka sosai tunda ina kawo kwastoma. Ya ce, "Hajjaju, wallahi kin wuce haka, abin da za mu yi kenan." Na ce ba zan maka posting ba sai ka biya. Ya biya ni yan kuɗaɗe, ina murna, amma na ɗan basar na nuna mishi ba wani wannan ba. Na ce to baka biya ni ba zan haska maka, hauka ake yi. Da na tabbatar na karɓi jane na, kawai na haska mishi, na ci gaba da talla na ne fuska. Shikenan na ci gaba da haɗa kaya. Ce ai muna da kwantena, kamfani ne namu, a sati 5 zai je miki Najeriya. Na ce a mu ma muna da shi, kun san ni duk inda nake sai ɗan ƙasa ta ya ƙaru da ni. Na ce a muna da mai kaiwa shipping wanda zai mana harkan kwantena, wane yana yi kaza kaza. Ya ce wallahi mu kamfani ne waye waye. Na ce a, na ce to bari dai mu fara, ba a kinta mutum tun da abu da kamfani, komai da doka da komai da rubutu za a yi da lauya. Kun san ni bana harkan manyan kuɗi ban sa lauya a ciki ba, kuma ba a rubutu. Na ce komai muka yi za mu yi rubutu, kuma duk inda zan je da lauya nake tafiya. Ba zan baka wannan dukiya ta mutane ba ka zo ka mun wani wallahi tallahi ka rinka an mana mutuwa don Misira, abu kaɗan sai ka ji sun ce an musu mutuwa. Na ce to ba haka za a yi ba, a haka da ni. Finally dai na ce muku muka gama, muka gama, muka zo muka zauna za a rubuta mana receipt. Ya rubuta receipt, ya gama larabce larabcensa, wai gashi ki sa hannu. Na ce ni ban san me ka rubuta ba, danna hannu. Na ce wane? Ya ce na'am. Na ce karanta min. Ya karanta min, na gamsu, na danna na sa hannu. Ya ce min kwana sati 5 kayan ki ya je Najeriya insha Allah. Sai na karɓa, na ce alhamdulillah, Anas Mustapha Furnitures, duniyar duniya.